أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya Sheikhul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna faɗa maka mu ba za mu bar aƙidar mu ta ɗariƙar Tijjaniya mu koma wata aƙida da kai ka zo da ita ka fahimce ta daga gurin Ibn Taymiyyah ko daga gurin Abdullahi ɗan Wahab ka ce dole mu sai mun bi ta. In Allah ya yarda mu ba za mu bi wannan aƙidar ka, muna ganin ta ɓata ce. Ɗan uwa, mutum ya zo ya same ka kana istighfari, kana salatin Annabi, kana hailala, sai zai ce maka duka wannan bid'a ne, Annabi bai yi shi ba, sahabbai ba su yi shi ba, tabi'ai ba su yi shi ba. Shin ka tambaye shi a kowane wuni Annabi istighfari nawa yake yi, sai ya ce ma 100. Au, Annabi ya yi istighfari 100, wanda shi yafaffe ne, Allah ya gafarta masa komai, bai da zunubi, bai taɓa yin zunubi ba. Kai kullum cikin zunubi kake, sai ka zo kai istighfari ƙwaya 1000 ko 500, kai ka yi bid'a. Wa ya gaya maka gurin istighfari ko wata addu'a akwai kayyadewa da aka yi, aka ce iya kaza da a yi? Annabi ci ya kayyade ma kansa kaza da yi. Ni ko idan zan iya kayyade ma kaina zan yi 5000 ko 6000 ko 7000, wannan iya abun da na ga zan iya yi. Sabili da ni ina cikin zunubi, kallo daga kai, daga gani, zunubi kawai na kallo da ido yake yi, shi kaɗai ma bai kai a ce, ya kai a ce na yi istighfari fiye da ƙwaya 500 a wuni. Dalili shine me? Kallo na ido, banda gulma, banda zumɓe, banda sha'awa ta zuciya, banda irin wa'innan, kuma duka wa'innan haramun ne, mun san su. To kai kana cikin aikata zunubi kulla yaumin huwa fi sha'ani, sai sa'annan ka ce kai ba za ka nemi istighfari a kusa ka nemi rahaman Ubangijinka. Inda Allah ya ce, "Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina." Ku nemi gafaran Ubangiji, Allah ya sauwake muku talauci da damuwa, ya yi muku, ya azurta ku da dabbobi, amfanin gona, ya kawo muku dukkan wata ni'ima. Idan ku riƙe istighfari, komai ya wuce. Sai salatin Annabi. To Allah da kansa, Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi da kansa ya ce yana ma Annabi salati. Ya ce mala'iku da suka fi ka sarki suna wa Annabi salati, kai daraja ka fi su. Allah ya ce mana, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ya ce shi da mala'ikunsa suna ma Annabi salati. Idan kana cikin masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, kai ma kama Annabi salati. To, dan yin salatin nan ni kaɗai zan ji ganda. Sai ce to, idan da mu taru jam'i mu yi ta, wani dai zo albarkacin jam'in da da a yi falala. Allah ya ba mu labari a Kur'ani, akwai mala'iku da suke yawo suna duba inda ake da'ira da'ira ake zikiri. Idan kana kusa da su ma, Allah ya ce ya gafarta maka zunubinka. Mai zama a kusa da masu yin zikiri ma kawai, baka zikirin, kai kana cikin yafaffu, a wannan lokacin an yafe maka duk abun da ka yi. Ina riƙe da wa'innan. Sai girmama malamai da nake yi. Akwai wasu da muka sani, hadisi guda ɗaya za su karanta sai sun yi alwala don girmama kalman Annabi Muhammad. Akwai wasu da in sun ga malaminsu sai su tashi su tsaya kafin nan su zauna, sai malamin ya zauna su zauna. Akwai wa'inda suke girmama malaminsu fiye da babanninsu. Misali, idan sun ga babansu da malaminsu suna ɗauke da kaya, sai su karɓa wa malaminsu, su ƙi karɓa wa babansu.
Dalili, baban ya kawo shi duniya, amma malam shi yake nuna masa menene duniya, menene lahira. Sai ka ce min duka wa'innan bid'a ne. Gashi Allah a Qur'ani ya ce mana walil walidaini ihsanan, kuma iyayenku ihsani, ku girmama su, ku mutunta su, ku ɗaukaka su. Sai ka zo ka ce min a'a, sunkuya in gaida babana ma kafirci ne. In gaida shi a sai assalamu alaikum Malam Ibrahim, assalamu alaikum Malam Hamza. Ya alce ku ittaqullaha, ittaqu rabbukum, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Haka shine girmama iyayenka? Ba girmama iyayenka ba. To idan ba ka girmama iyayenka a nan duniya, a lahira za ka girmama su? A lahira kowa ta kanshi yake yi, ba ruwan wani da wani. Ummanka a nan duniya, ubanka a nan duniya, inda Allah ya ce dai yi hukunci tsakaninmu da su, tsakanin ɗa da uba. Allah ya ce wa yustab, Allah dai yi hukunci tsakanin ɗa da uba da baffa da goggo da kawu, duk wanda ya cuci wani da a mayar ma wani hakkinsa. Kaga da a ce kamar ta duniya, in ka fahimci wane kaza ɗana ne ya ce, ka ce je ka na yafe maka. Amma a can Allah sai ya kwata wa kowa hakkinsa. Allah sai ya kwata wa kowa hakkinsa. Kuma Allah ne ya ce mu kyautata su, mu girmama musu. To da ka raba ni da istighfari, ka raba ni da salatin annabi, ka raba ni da hailala la ilaha illallahu, babu wata magana da take da azama da girma da ta wuce la ilaha illallahu. Tunda Annabi Muhammad ya ce mana a ɗauki duniya da lahira da abun da ke cikin duniyan a ɗaura a mizani, a kawo la ilaha illallah, ce mana malat hinna bi la ilaha illallahu. Ba wata kalma da ta wuce wannan. Shi yasa ake sa rai idan mutum ma wa akiru kalamuhu, mutum yayi me la ilaha illallahu, ko wa sallamtu bi nabiyihi, ya sallama zuwa ga annabinsa, mala'ika ya rufe littafinsa da cewa ya faɗi kalmar shahada ko ya yi sallama ga annabi, wannan ya yi kyakkyawan rabo, ya yi kyakkyawan tafiya. Wannan shine abun da ya zo bisa sunna. To da ka raba ni da wa'innan, me ka kawo mini? Ɗangale gemu, ɗangale wandon shine sunna? Ko barin gemu shine sunna? Ko zagin iyaye da kaskantar da malamai da kafurtar da mutane shine sunna? To faɗa min sunna ɗaya da ka kawo. Ɗangale wando ka kawo? Ko barin gemu da cijon aswaki? Ka faɗa min sunna guda ɗaya da ka kawo min da ka raba ni da la ilaha illallahu, salatin annabi, istighfari, to ka faɗa min wace sunna kuma to ka kawo mini. Ai kafin ka raba mutum da abu, to sai ka kawo masa abun da zai musanya wannan abun. Idan ba ka kawo mai abun da zai musanya wannan abun ba, to ba ka raba shi da abun da yake kai. Ina riƙe da tsohon mota, baka siya min sabo ba, kace in rabu da tsohon, dan je in samu sabon. To ina dan bi samu sabon bayan baka ban sabon ba, ka nuna min hanyar samun sabon ba? Wannan ai kuna satan, kuna murɗa ayoyi da hadisai saboda ku sati imanin mutane. To mu mun hankalta, Allah ya ba mu ilimi, ba za mu taɓa bari wani ya zo ya laluɓi imanin mu ya tafi da shi kyauta free, bai yiwuwa wallahi. Wannan shine nake shaida wa duniya, kowa ya tsaya akan aƙidansa ta addinin Musulunci. Ka girmama malaminka da iyayenka, ka san me kake yi, ka san me kake amfanuwa da shi. Ba ɗangala wando ba shine sunna ba. Babu hadisi guda ɗaya nassi da ya zo inda annabi ya ɗangale wando ko ya ce a ɗangale wando, babu shi. Hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, babu man jarra saubahu khuyala, babu man jarra saubahu, wannan duka hadisi ne ana maganar zani ake magana, ba maganar wando ake yi ba. Ka fahimci wannan. Barin gemu ka tsaya bakin miro ka aske, ka aske, ka tashi shine sunna? Wannan ba sunna ba ne. To haka ƴan uwa ku hankalta ku san idan mutum zai raba ka da abu, to ka san me ya kawo ma kafin nan ya canja ma da abun da ke hannunka. Kar ka bari mutum ya damfari imanin ka ya sa a aljihu. Kar ka yadda da wannan wallahi. In ka yadda kai haka kuma, to wallahi kawai ka shiga uku. Ya raba ka da sunna, ya saka cikin bone. Shine gaskiyan magana. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya datar da mu akan hanya ta ihdinas siratal mustaqima, hanya mafi ƙwarai, hanya mafi dacewa. Allah ya karɓi ayyukanmu da ibadunmu. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya suturta mu, Allah ya karrama mu, Allah ya ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah ya ba mu ikon bin gaskiya.
Allah kuma ya kare mu da sharrin makiya da dare da rana. Allah ya suturta mu bijahi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.